Daga ƙarshe ta ba dattijuwar akwati ɗaya. Mata biyun da ke gidan su ma duk ta ba su kyautar akwatuna ɗaiɗai. Da atamfa kala ɗaya da hijab ta tsira, sai turare shi ma kawai ta ɗauka ne. Amma sauran duk ta yi sadaka da su. Aiko ta sha godiya, sannan albarka ta sha shi kwando-kwando. Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na 14. Wani kunu ne mai ruwa aka dire mata a matsayin abin da za ta karya da ɗumamen tuwon da bata ci jiya ba. Na ta yi tagumi tana ƙoƙarin ganin bata bar hawayen idonta ya zubo ba. Wajen ƙarfe 8 aka kai mata ruwa ta yi wanka. Bayan ta dawo bukkar ta shirya, sai ga Khalil ya shigo gidan tun daga bakin ƙofa. Dattijuwar ke ba sa labarin alkhairin da Nihat ta yi musu da maƙotansu. Har ta fito da akwatin da Nihat ta bata ta nuna masa. Yana shiga bukkar da Nihat take, ya ga babu kaya ko ɗaya, ya kalle ta. Ita dai kanta na ƙasa. Tan ya ce, "Ina kayan ki suke?" A taƙaice ta ce masa, "Na rabar, kai baka kayan da suke sawa ba ne." Ya ce, "Ok, ashe za ki iya maimaita kaya kenan." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "To me idan na musu sadakan kaya? Idan haka ne mu koma gida in kwaso wasu kayan sannan mu dawo mana." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Ok, za mu koma ki ɗebo duk kayan naki sai mu dawo." Tana share idonta ta ce, "Na yarda. Daga nan ma sai mu taho da ruwan gora da biskit." Ya ce, "To." Daga haka ya fita daga bukkar. Har rana ya fara yi, Nihat na ta baza ido ba ta ga Khalil ba balle su farkarin. Da rana aka kawo mata wake da shinkafa da aka zuba masa man gyaɗa. Ita da bata cin wake, gashi wani azababben yunwa take ji. Aka ta bar musu tsiyarsu. Wasa-wasa har kusan la'asar ba Khalil ba labarinsa. Da ta ga yunwa zai mata illa, haka ta daure ta dinga danna fura da nonon da aka dama mata. Shiru-shiru har magariba. Bayan ta idar da sallah ta ci kukanta ta gode Allah. Har aka yi isha'i bata ga Khalil ba. Har ta daina tambayar dattijo da ke ta zaton yanzu zai shigo. Bayan ta yi sallah isha'i kawai ta ɗage ne ta shige tana shashsheƙarka ba tare da ta bi ta kan tuwon dawarsu ba. Can wajajen ƙarfe 10, 11 saura ta dinga jin ƙamshin turarensa, sai kuma ta ji suna gaisawa da mutanen da ke tsakar gidan. Za a kawo masa abinci, ya ce musu ya ƙoshi. Bayan kusan minti 10 ya ɗage nan ɗin ya hau saman gadon. Ya haska ta da ƙaramar wayarsa. Duk da tana jin sa bata yarda ta buɗe idonta ba. Kashe fitilan yayi ya kwanta, ta buɗe ido ta dawo kusa da shi ta fashe mishi da kuka tana shashsheƙa. Idan na gama sanya kayan da na zo da su za mu tafi gida. To gashi yanzu ko kayan da zan canza gobe ba ni da shi. Ya ce, "Sai ki maimaita na yau." Kuka take sosai, ya juya mata baya, ta ci kukanta ta gode Allah, sannan ta koma ta kwanta a hankali. Bayan kusan awa ɗaya kunna torchlight ɗin ya haska fuskarta, ya ga bacci take yi. Can kusan asuba zafin jikinta ya farkar da shi. Kamar jiya tana kusa da shi ta takure waje ɗaya, ya kai hannu jikinta ya ji da zafi. Yau ma kamar jiya hasken rana ne ya sa Nihat ta farka. Da ƙyar ta miƙe zaune tana jin duk jikinta na mata ciwo, barin kanta da ya mata nauyi. Sosai hankalinta ya tashi ganin Khalil baya ɗakin. Ta haɗa kai da gadon karan da take kai tana kuka a hankali. Can dai ta yi ƙarfin halin miƙewa ganin lokaci na tafiya ba ta yi sallah ba. Ta nufi jar jakarta da ta sa brush ɗinta da makilin ta ɗauka ta fita daga bukkar. Bayan ta idar da sallah tana zaune saman abin da ta yi sallah. Sannan lokaci-lokaci tana share hawayen da yake gangaro mata. Rashin ganinsa na ƙara sa mata damuwa akan wanda take ciki. Inuwa da ta gani bakin ƙofa yasa ta ɗaga kai da sauri. Tana addu'ar Allah isa shi ne ya dawo. Amma sai ta ga ba shi ba ne, wata budurwa ce wata za ta yi sa'ani da Nihat ɗin ta shigo ɗakin. Fara ce ƙal dan duk hasken Nihat yarinyar ta fita. Ga ta kyakkyawa ajin ƙarshe. Dogon gashinta da aka kitsa mata biyu manya-manya har kafaɗinta suke taɓowa. Ga uban wushirya a bakinta. Nihat ta gane ta dan jiya kaya kala biyu ta bata da turare. Budurwar na murmushi ta duka gaban Nihat ta ajiye mata kwanon sha da ke hannunta. Ta ce, "Hannu yau kamar kin makara ko?" Nihat ta ƙirƙiri murmushi ita ma ta ce, "An tashi lafiya?" Yarinyar ta ce, "Lafiya lau, ga faro-faro nan na kawo miki, yanzu za a ɗumɗuma tuwon sai a kawo miki kici." Sosai gaban Nihat ya faɗi jin kalmar tuwo. Ita ba bata taɓa sanin akwai wani kalan tuwo bayan fari ba. Gwara-gwara amala, ta san shi baƙi ne. To da wannan abin da suke kira tuwo ba gwanda amalan ba. Ta dai sakar mata wani murmushin ƙarfin hali ta ce, "To na gode." Yarinyar na wasa da gashinta ta ce, "Ni suna na Furera, amma ana kira na Fure, ke kuma fa?" Nihat ta sauke idonta ta ce, "Suna na Nihat." Yarinyar ta zaro ido ta ce, "Sunan 'yan birni, ai ba zan ma iya kiran sunan ba." Nihat ta ce, "To ki kira ni Ummi." Fure ta ce, "Yauwa gara wannan, ai za ku yi sati a nan ko?" Nihat ta kalle ta da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, yau za mu tafi." Yarinyar ta ce, "Gwaggo fa ta ce min za ku yi sati." Nihat za ta yi magana sai ga Khalil ya shigo bukkar da sallama. Lokaci ɗaya ƙanshinsa ya cika bukkar. Fure ta koma gefe tana ɗan murmushi. Ta ce, "Hama, wai ashe yau za ku tafi?" Yadda take maganar ka san a kunyace take da Khalil. Khalil ya kalle ta ya ce, "In juwa?" Fure ta nuna masa Nihat ya ce, "A'a, za mu yi sati ɗaya." Gaban da ya mugun faɗuwa. Ta gwalo ido tana kallon Khalil ɗin, a ranta tana dinga nana ta satin da ya ce. Me kuma sati? Ba dai sati ɗaya yake nufi ba. Cike da murna Fure ta ce, "Yauwa, dama haka gwaggona ta sanar min, ai ko na ji daɗi sosai. Duk zan bi in zaga da Ummi ƙauyenmu da wanda ke gaba da mu. A kawo maka faro-faro ɗin ne ko kuwa nono da hura za ka sha?"
Nonon ma sabuwa ce, jiya aka tatso. Ya ce, to kawo min fura da nonon. Ta ce to. Daga haka ta fita daga ɗakin. Na ta mararece tana kallon sa ta ce, amma dai za ka mai da ni gida sai kai ka dawo kai satin ka a nan. Ya ɗauko tabarma ya zauna ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ko kuma ni in tafi bayan sati ɗaya in zo in ɗauke ki ba. Bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba ta ce, don girman Allah kar ka min haka, ka rufa min asiri. Ta haɗe tafin hannunta tana kuka a hankali ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba, ka ji har na rantse maka. Gyara zama ya ce, bukka guda gwaggwana za ta bar miki ki yi rayuwar ki ke kaɗai har bayan sati ɗayan, babu mai takura ki. Na ta miƙe da sauri ta nufe sa ta durƙusa gabansa tana kuka. Ta ce, wallahi zan iya mutuwa idan ka tafi ka bar ni a nan. Kar ka tafi ka bar ni. Kallon ta kawai yake. Daidai nan Fure ta turo kai cikin burkar riƙe da ƙwaryar nono da fura. Na ta koma gefensa da sauri ta zauna. Fure ta durƙusa gabansa ta aje fura da nonon tana kallon sa. Ta ce, kana son sukari? Khalil ya ce, eh, ina so amma kaɗan. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa za ta fita. Khalil ya bi ta da kallo. Na ta kalle sa sannan ta kalli yarinyar har ta fita. Khalil tankwashe ƙafarsa yana kallon fura da nonon da ke cikin ƙwarya a gabansa. Muryar Nihal ya ji kamar daga sama ta ce, ƙanwarka ce? Ya ɗan kalle ta sai kuma ya ce, a'a, ƴar maƙotanmu ce. Babar ta ai ta shigo kun gaisa jiya. Sai ga Fure ta shigo riƙe da shuga a hannunta. Durƙusawa ta yi gaban Khalil ta juya shuga ɗin a ƙwaryar nonon ta ɗan kalle sa ta ce, in dama maka? Ya gyaɗa mata kai ya ce eh. Na da ke kallon ta ta miƙe ta ce, bar shi zan yi. Fure ta kalle ta sai kuma ta miƙe ta ce to. Kallon ta kawai Khalil yake yi babu yabo babu fallasa ta dawo gabansa ta durƙusa ta ɗau ludayi ta saka cikin Ta durƙusa ta ɗauki ludayi ta saka cikin ƙwaryar. Fure ta miƙe ta fita. Ni ana kici ne ya dama fura da nonon ƙwaryar ya kife duk suka malale a ƙasa. Da mamaki Khalil ya koma baya yana kallon ta. Kana ganin ta ka san bata taɓa dama fura da nono ba. Ta turo baki ta miƙe ta bar wajen ta koma can ƙarshen gadon kara ta zauna tana kallon sa daga nesa nesa. Ta yi tsaki ƙasa ƙasa. Khalil ya ce, na ƙara sati ɗaya akan satin da na ce zan yi a nan. Da sauri ta miƙe ta nufo sa ta fashe da kuka ta ce, wallahi ba da gangan ne ba. Kwaɓewa abin yayi a hannuna. Ya haɗa rai ya ce, da baki iya ba me yasa baki bar sa ta yi ba? Tana goge hawayen idonta ta ce, to me za ta zo tana ma mutane yauƙi kamar kuɓewa a nan? Miƙewa Khalil ya ce, ni dai na gaya miki ki shirya kwana 12 nan gaba a nan. Na kuka ta riƙo rigarsa da sauri ganin zai fita cikin rawar murya ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, idan na ƙara ko kwana ɗaya a ƙauyen nan yunwa zai iya kashe ni. Ya janye rigarsa daga hannun Nihat ya fice daga bukkar. Nihat kuwa ta silale kan inda ya tashi tana kuka a hankali. Goge idonta ta yi da sauri jin ana sallama. Ta kalli matan da suka fara tururuwan zuwa ƙofar bukkar da take don su gaishe ta. Da murmushi take amsa musu gaisuwar tasu cike da ƙarfin hali don yunwa ba na wasa take ji ba. Tunda take bata taɓa jin irin wannan kalan yunwa da take ji ba. Wata mata da ta shigo ta kwashe ƙasar daidai inda fura da nonon ya zuba ta fita da shi. Na ta bi ta da kallo, to ko kiwon dabba ai to a tunaninta ba a kawo sa irin nan wajen ballanta na mutum. Ko kaji ma ana shimfiɗa musu kwali. Nan ko ƙasa ce kwance kamar a ƙofar gida. Gwaggo ce ta shigo daga ƙarshe riƙe da kwanon ɗumamen tuwo ta ajiye mata ta ce, Hannu Ummi, an tashi ƙalau dai ho? Na murmushin ƙarfin hali ta ce, ina kwana mama? Gwaggo ta ce, lafiya lau, ga tuwo ki ci kafin ki wanka. Ko dai kina son yajin daddawa a kawo miki da man shanu? Da sauri na ta ce, a'a na gode zan ci haka. Gwaggo ta ce, to dan na ga jiya ma kamar baki ci tuwo ba. Wannan na barbaɗa miki mai tauraro a kai zaki ji daɗin sa, kin san ku ƴan birni ba kwa amfani da man a girki. Na yadda sai ka rantse tallan makilin take yadda take murmushin ƙarfin hali tana kallon tsohuwar. Gwaggo ta ce, to ko a dama miki wura ki haɗa da tuwon, na ga faro-faron ma baki sha ba. Na ta girgiza kai ta ce, a'a wannan ma ya isa mama, na gode. Gwaggo ta ce, to idan kin gama sai ki fito an kai miki ruwan wanka. Na ta ce to. Bayan fitar ta da kamar minti 15, Nihat ta miƙe ta fita tsakar gida. Haka duk matan gidan da ke shirin surfa suka bi ta da kallo. Gwaggo ta taso ta ce, har kin cinye? Nihat ta ce, ina son zan yi wanka. Gwaggo ta raka ta zuwa ban ɗakin ta buɗe mata ƙofar karan ta ce, ga ruwan a ciki. Nihat ta saka kai ta shiga ciki. Bayan matar ta bar wajen kawai ta fashe da kuka. Yau ita ce ke ganin rayuwa haka? Yanzu haka za ta yi wanka? A daddafe ta watsa ruwa tana riƙe numfashi saboda uban zarin da wajen ke yi ta fito da sauri. Har ta shiga bukka kallon ta matan tsakar gidan suke. Komai Nihat bata shafa ba ta saka kayanta ta zauna gefen gado. Jiki a sanye tana bin ƙudajen da ke shawagi a ɗakin da kallo. Sai kuma ta haɗe kai da gwiwa ta fara shashsheƙa kuka tana jin kamar olsa zai iya kama ta a kowane lokaci. Har rana bata ga Khalil ba aka kawo mata gwaza da mai da gishiri. Da farko ta yi zaton doya ce bayan wacce ta kawo mata ta fita ta ɗauka tana ƙare masa kallo kafin ta ɓare kai baki a hankali. Da sauri ta fito da shi tana yamutsa fuska a haka ta matsar da kwanon a inda kwanon tuwo da faro-faro suke ta yi tagumi cike da tausayin kanta. Kusan ƙarfe 4 saura Gwaggo ta leƙo bukar ta ce, ke baki fitowa shan iska Ummi, ai da zafi ɗakin. Na ta girgiza kai a hankali tana mata murmushin ƙarfin hali alamar ba ta son fitowa. Gwaggo ta ƙyale ta ta tafi ta ci gaba da abin da take.
Duk motsin da za ta ji sai ta leƙa ko Khalil ne, amma sai ta ga ba shi ba ne. A haka har ta fita ta je ta yi alwala ta dawo ta yi sallar la'asar. Zuwa lokacin jikinta rawa yake saboda yunwa, saboda tana jin yunwa sosai a tare da ita, amma babu abin da za ta iya ci cikin abubuwan da aka kawo mata. Kukan ma ta gaji da yin sa, yanzu ta daina. Tana idar da sallah ta kwanta saman gadon karan tana juye-juye, daga ƙarshe ta miƙe ta sako ƙasa jikinta na rawa. Ta buɗe fara-faran da ke kulle ta ɗauka. Rintsa ido ta cike da ƙarfin hali ta kai bakinta, kan kwanon ta riƙe numfashinta sannan ta hau kwankwaɗa. Ajiye kwanon ta yi da sauri bayan ta kwankwaɗi kusan rabi saboda wani amai da ta ji yana taho mata. Ta miƙe da gudu ta fita daga ɗakin. Gwaggo da matan tsakar gidan da ke surfe suka taso da sauri suna tambayar ta lafiya. Nan ta riƙa kwararar musu aman abin da ta sha kamar za ta shiɗe. Gwaggo da duk ta ruɗe ta ce, "Subhanallah, me ya same ki? Gashi baya nan." Wata mata ta kawo ruwa da sauri suka bani har da ke mai da numfashi. Amsar ruwan ta da ƙyar ta wanke bakinta, duk jikinta na rawa. Gwaggo da hankalinta ya mugun tashi ta kawo mata kujerar tsugunne ta ce, "Hannu, zauna nan, zauna." Ne ta zauna a hankali kan kujerar tana mai da numfashi. Gwaggo ta ce, "Me ya same ki kike harawa haka?" Da ƙyar ta ce, "Ba ni da lafiya ne dama." Matan gidan suka dinga yi mata sannu. Ganin yadda jikinta ke rawa, Gwaggo ta maida ta cikin bukkar tana mata sannu babu adadi. Wata yarinya da aka aiko ta duba Khalil a waje ta dawo ta shigo bukkar ta ce, "Gwaggo, ba mu gansa ba." Gwaggo ta ce, "To bari a mata jike-jike ta sha ko zazzaɓin zai sauka." Daga haka Gwaggon ta fita daga bukkar. Kuka ne take a hankali tana juye-juye tana jin kamar kanta zai fashe don ciwo. Bayan wani lokaci sai ga Gwaggo da kwano ta aje ƙasa ta ɗago kanta ta ce, "Ga nan jike-jiken sassaƙen itatuwa na miki, tashi ki sha. Ba ɗaci ba bauri ba kuma hamami." Na ta miƙe tana rawar sanyi. Gwaggo ta ɗauko kwanon ta kai mata baki ta ce, "Ungo sha." Ke da ƙarfin halin Niya da ke kallon cikin kwanon ta kurɓi ruwan ciki. Gwaggo ta ce, "Ƙara sha." Niya ta ritsa ido ta ƙara kurɓa ta haɗiye, tsikar jikinta na tashi. Ɗacin ruwan ko ba a cewa komai. Gwaggo ta ce, "Yauwa, to koma ki kwanta yanzu. To koma ki kwanta yanzu, za ki fara zufa." Sa'ararraɓi ne da sabara da ta gargaje. Daidai nan Nihat ta koma ta kwanta, Gwaggo na ƙoƙarin lulluɓe ta, Khalil ya shigo bukar ya nufo Nihat yana kallon ta. Gwaggo ta ce, "Wallahi mugun zazzaɓi ne ya rufe ta, yanzu sai harawa take." Khalil ya duka yana kallon ta, ya kai hannu jikinta wanda ya zafi kamar wuta. Kina damuwa Gwaggo ta, akwai wani ƙaramin asibiti a garin Darho, ƙauyen da zaka wuto kafin ka zo wannan. Ko zaka kai ta a duba ta a bata magani ɗan nan? Khalil ya ce, "To za mu je can." Juyawa ta yi ta fita daga bukkar. Hannu ya kai goshinta duk da idon ta a kulle yake. Ya ce, "Ina ke miki ciwo?" Ta fashe da kuka tana ture hannunsa daga goshinta. "Ni ka maida ni gidanmu, idan ba haka ba sai Allah ya kama ka." Kallonta ya tsaya yi, can ya gyaɗa kai ya koma gefe ya ce, "Okay." Ta yi ƙarfin halin miƙewa cikin kuka ta kamo hannunsa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba don halina ba, ka maida ni gida." Ya ce, "To ina ke miki ciwo?" Tana shashsheƙa ta ce, "Kaina, kuma ma ina jin yunwa." Ya miƙe ya ce, "Sakko." Da sauri ta miƙe zaune amma ta kasa tashi daga saman gadon. Duk yana kallonta. Ya miƙa mata hannu ta riƙe sannan ta miƙe a hankali. Dukawa ta yi yana riƙe da hannunta ta ɗau hijabin jikinta na rawa ta saka. Sannan ta ɗauki jakarta. Ko bin ta kan atamfarta na ƙarshe da kayan shafe-shafen ba ta yi ba. Aka suka fita daga bukkar. Gwaggo da matan gidan suka taso ana mata sannu. Gwaggo ta ce, "Can asibitin kuka nufa ko?" Ya ce, "Eh." Nan dai aka dinga mata sannu. Ana Allah isa waƙi. Fure da ke tsaye kusa da wani ɗan mariƙi da aka ɗaura ta ce, "Gwaggo, raka su asibitin?" Da sauri ne ta kalle ta, murya can ƙasa ta girgiza ma Khalil kai tana cewa, "A'a, ba za mu je da ita ba." Ya ɗan kalle ta ta gefen ido. "To ko kama maka ita ai sai Fure ta dinga yi a asibitin ko?" Da sauri ne na murmushi ta, "A'a mama, zan iya ai." Gwaggo ta ce, "To shikenan, Allah i baki lafiya, sai kun dawo." Nihad dai bata ce komai ba, a ranta kuwa tunani take yi. Ina ɗin za su dawo da take ce musu sai sun dawo. Dalilin da yasa bata son Fure ta bi su kenan, dan in sun tafi da ita dole ai sai sun dawo da ita ƙauyen. Ita kuwa bata fatan abin da zai sake dawo da ita ƙauyen nan. Suna isa inda Khalil ya aje mota ya sake ya zaga bayan. A hankali ta buɗe murfin motar baya ta shiga. Bayan ya tada motar ya ja motar, matan gida da suka taru bakin ƙofar shiga gidan har da masu ɗaurin ƙirji. Ga yaran su duk ba wando a tsaitsaye, su ma sai ɗaga musu hannu suke, kana ganin su dai kaga 'yan ƙauye ƙayau. Haka ma sauran maƙota da suka fiffito jin ƙarar mota. Nihad ta sauke wani ajiyar zuciya har ta ji zazzaɓin ya tafi, sai kuma baƙar yunwa da take ji. Tafiyar minti 30 suka yi ta ga alamar sun fara shigowa gari. Farin ciki a gunta kuwa ba a cewa komai. Bata taɓa tunanin za ta fito daga ƙauyen can da ranta ba. Ta zata sai buzinta. Ta yi da akwai mutane irin haka a rayuwar nan. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi saboda ganin yadda suke farin ciki abinsu, babu wani damuwa a ransu. Ko fal ɗin wuta bata taɓa gani a garin ba, balle a je ga an ja musu wutar. Fakin ta ga Khalil ya yi daidai wani famasi, duk da bata san inda suke ba, amma ta san sun shigo cikin gari gaba ɗaya. Ya kashe motar ya sauka yana kallon ta ya ce, "Sauko malama." A hankali ta buɗe motar ta sauko ta bi bayansa tana jan ƙafa saboda jiri da take gani. Suka shiga famasi ɗin. Bayan sun gaisa da mai kemis ɗin ya koma gefe ya tsaya yana kallon Nihad da ta jingina da ƙofar famasi ɗin bata shigo ba. Har ta rame ta yi wani uban duhu kamar ba Nihad ba. Ya kalli mai famasi ɗin ya ce, "Ita ce ba ta da lafiya." Mai famasi ɗin ya ce, "Sannu hajiya. Ƙaraso mana." Tana jan ƙafa ta tafi gaban tebul ɗinsa ta zauna. Tunda aka haife ta ba a taɓa kawo ta kemis ba idan ba su da lafiya. Sai dai asibiti. Amma wai yau ita ce a kemis za a mata treatment ba ta da lafiya. Ba asibiti ba.
Muryar mai kemis ɗin ne ya da ita duniyar tunanin da ta tafi. Tana sauke idon ta ƙasa a hankali ta ce, "Zazzaɓi nake ji da ciwon kai." Ya ce, "Kina amai ne?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, na yi ɗazu." Ya ce, "Okay." Za a rubuta mata magunguna da allurai. Khalil ya runguma hannunsa ya ce, "Sai dai magunguna kaɗai, don ƙauyen da muke akwai nisa. Ba zai yiwu mu dinga zuwa muna komawa ba kullum." Da mugun mamaki ne ta kalle sa, bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba ta ce, "Dan girman Allah ka rufa min asiri, kar ka mai da ni garin nan." Khalil ya danna dariyarsa ya haɗe rai. Mai famasi ya tuntsire da dariya yana kallon Nihal. Duk ta gama rikicewa. Khalil ya ce, "Shi garin namu ne ba kya so?" Ta haɗe hannunta cikin kuka ta ce, "Ka rufa min asiri mu ce gida don girman Allah." Khalil ya kalli mai famasi ya ce, "Malam, ba mu maganin kawai, hanyar ƙauyen ba shi da daɗin tafiya da daddare. Ka ga magariba ya kusa." Kuka kawai ne har take hankali tashi tana kallon Khalil. Mai kemis dai ya ba su magunguna ya sa a leda ya miƙa ma Khalil ya ce, "Duk yadda za a yi amfani da shi na jiki." Khalil ya amsa ya ce, "Nawa ne?" Mai kemis ɗin ya gaya masa ya zaro kuɗin aljihu ya miƙa masa. Yana kallon Nihal ya ɗora fuska ya ce, "Tashi mu je." Ta miƙe tana kuka ta ce, "Kai min rai, kar ka sake mai da ni garin nan, wallahi ba zan iya zama ba, ƙila in mutu a can." Khalil ya ce, "Fita mu ce." Fita sai daga famasi ɗin ya bi bayan ta. Ta yi mugun ba mai famasi ɗin dariya dan sai kallon ta yake. Ta tafi gun mota tana kuka kamar an aiko ta ba tare da ta damu da mutanen da ke kallon ta a wajen ba. Buɗe ɓangaren baya ya ce, "Shigo. Haka kike jin daɗin zama ki zagi mutane, ki musu rashin kunya." Ta shiga bayan motar tana kuka kamar ranta zai fita. Ya aje mata ledan maganin ta ya koma sit ɗin direba ya ja motar suka bar wajen. Wani wajen cin abinci Khalil ya yi fakin ya kashe motar. Bayan ya ɗan sauke gilas ya sauka sannan ya kulle motar. Ita dai kuka kawai take dan har ta saka a ranta cewar in har ta ga sun nufi hanyar ƙauyen to su ma kawai za ta yi a cikin motar, kuma duk abin da za a yi mata ba za ta farfaɗo ba. Ba ɗau lokaci sosai ba ya dawo riƙe da ledan take away ya je a ɓangaren baya sannan ya shiga mazaunin direba yana kallon ta ta madubi. "Bari a kai ki inda za ki wanka kafin mu koma can, dan na ga babu wajen wanka a garin." Daga haka yayi ribas suka bar harabar eatery ɗin. Roƙonsa ne har ta dinga yi hankali tashi tana cewa ya rufa mata asiri su koma gida, amma bai tanka mata ba. A wani hotel ta ga yayi fakin. Tsaf ta gane hotel ɗin dan sarai ta taɓa zuwa da su Husna. Yanzu da gaske wankan za ta yi su koma wancan ƙauyen. Yana fakin ya sauka ya kulle motar ya buɗe side ɗin ta fuska ɗaure ya ce, "Sauko malama." A hankali ta sauko daga motar ya ɗau ledan maganinta da abinci. Yana gaba tana biye da shi suka shiga reception ɗin hotel. Ya gaisa da masu aiki a nan, mukulli kawai ya amsa alamar dai ya kama ɗaki tuntuni. Ganin yayi hanyar sama ta bi bayanta tana jin kamar iska zai kada ta ta faɗi. Ya buɗe ɗakin ya shiga, ita ma ta shiga sannan ya kulle ƙofar. Ban ɗakin take da kallo, ta ga tire mai ɗauke da kayan shayi da kwaf ɗin shayi alamar an sha shayi. Ya kunna wutan ɗakin, kana ya sauke labulayen ya shiga ban ɗaki. Tana jin alamar wanka yake ta zamo ƙasa a hankali ta zauna ta dawo ledar abincin da ya aje ta buɗe. Fried rice ne da ya ji hanta haɗe da kayayyakin ƙamshi sai pepper chicken a gefe. An yi wrapping ɗin cokali da tissue da ke a jiki. Har wani rawa jikinta yake ta fara cin abincin. Na da bata wani cin abinci sai ga ta ta cinye abincin nan tas. Naman kawai ta ci kaɗan ta bari don ita cin nama aiki ne a wajenta. Kai ta yage yage kana ɓata baki da maiƙo. Ta buɗe kwalin Chivita da ke leda shi ma kaɗan ta sha sannan ta aje, sai a sannan ta fara gani daidai. Ta daina jin jirin da take ji. Fitowa Khalil yayi daga banɗaki ya dinga kallon ta da mamaki. Can ya ce, "Amma wa ya ce miki naki ne da kika ɗauka kika ci?" Ko kallonsa ba ta yi ba balle ya sa ran amsa. Sai kuma ta miƙe ta wuce ta gabansa ta tafi jikin window tana kallon waje da motocin da ke tafiya saman titi. Wai lallai ta jinjina ma 'yan ƙauye, Allah Ubangiji ya kawo musu mafita. Tana jin ya fita daga ɗakin ta juyo a hankali ta dawo gefen gado ta zauna tana tunanin irin rayuwar da ta yi na kwana 2 kacal. Ita kanta ta san ta rame kuma ta yi baƙi. Tashi ta daga ƙarshe ta shiga ban ɗakin ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Tana sallar magariba banda Aliyu babu wanda ke ranta. Ta miƙe a hankali ta tafi ƙofar ɗakin ta murɗa ta ji a kulle. Dawowa ta ta faɗa saman gado ta lumshe ido, nan da nan bacci ya ɗauke ta. A hankali ne ta buɗe ido ta dalilin sanyin da take ji. Lokaci na farko da sai da ta imagine cewar a fa ƙauyen nan take. A firgice ta tashi zaune tana tattaɓa ɓangaren gadon dan wutan ɗakin a kashe yake. Amma ta ji ba kowa wajen. Jin laushin abin rufa ya sa ta tuna cewa ashe a hotel suke. Wani ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sauke ta sauka daga kan gadon tunda hotel ɗin ba baƙonta ba ne. Ta san inda makunni yake. Tana tafiya a hankali ta zagayo za ta kunna wuta ta ji ta tuntuɓe da mutum. Ta faɗa kansa duk da a zaune yake. Da farko ta yi mugun tsorata amma tana jin ƙamshin turarensa ta gane shi ne. Tashi ce ta dafa bango ta kunna wutan. Zaune ta gansa saman dadduma da alamar sallah yake. Ta zaga ɗaya side ɗin ta kalla agogon ɗakin ta ga ƙarfe 2 da mintuna 10. Komawa ta gefen gado ta zauna ta yi takumi sai kuma ta tuna ba ta yi isha'i ba. Ta tashi da sauri ta shiga ban ɗaki har ta idar da isha'i sallah yake shi ma. Ta ɗan yi jam kamar za ta tashi ta koma ta kwanta. Can dai kuma kawai ta miƙe ta hau sallar nafila. Har ta mance rabanta da ta ƙiyamar laili. Sai dai in by mistake ta kwana ɗakin Nihal shine momi ke tashi su yi sallar dare. Dan dare ɗaya ɗaya ne momi ba ta sallar dare. A wannan daren kuma.
Kuma ta yi addu'a sosai akan Allah ya tona asirin duk wanda ya ruguza mata farin cikinta cikin gaggawa. Abin da bata taɓa yi ba tunda abin ya faru. Daga ƙarshe ta addu'ar Allah ya sa Khalil ya rabu da ita na har abada. Dan ita ba ajinsa ba ce. Sannan ba za ta taɓa zama da shi a matsayin mijinta ba. Ta kuma yi addu'an bayan Khalil ya rabu da ita, Allah ya mallaka mata Aliyu. Wajajen ƙarfe 3:30 ta fara jin bacci, ta ɗan saci kallon ɓangaren da yake. Yana zaune saman dadduma shi ma da alamar ya idar, amma kana kallon sa zaka san yayi nisa cikin tunanin da yake yi. Ɗauke idon ta zai daga kansa dai kwanciyar ta sama inda ta yi sallah. Har dai barci ya ɗauke ta wajen ƙarfe 4 bata ga alamar Khalil zai kwanta ba. Da asuba ƙarar lasifikar masallacin da ke watar ɗin ne ya tashe su. Bata gansa a ɗakin ba, alamar dai ya tafi masallaci. Bayan ta yi da sallah tana zaune saman dadduma tana azkar, ya shigo ɗakin. Ba tare da ya kalle ta bai shiga ban ɗaki. Tana zaune kan dadduma ta ji ringin ɗin wayarsa. Kallon gaban madubi ta da sauri dan bata san wayar na nan ba, ko bata taɓa jin wayar na ringin ba, sai dai baburetin. Ta miƙe tana tafiya a hankali ta tafi gaban madubin. Mami ta gani gaban sikirin ɗin ƙaramin wayar. Ta ɗauka kenan kawai ya buɗe ban ɗakin ya fito da sauri. Ya nufo ta ya ce ke. Ba ƙaramar rikicewa ta yi ba, ta juyo wayar na hannunta. Zaro ido ta saki wata 'yar ƙara ganin sa ɗaure da tawul. Ta durƙushe ƙasa ta rufe fuskarta da gwiwa ta tsorace. Yana isa inda ta durƙusa ya wata wayar hannunta ya koma ban ɗakin. Duk da ta ji rufewar ƙofar ban ɗakin ta ƙi ɗago kanta. Bayan kusan minti ɗaya ta ɗago kanta a hankali tana kallon kumfan da ya sa mata a hannu wajen warta wayarsa. Turo baki ta miƙe jiki a sanye ta koma can ɗaya ɓangaren gadon. Ta kwanta tare da juya ma ƙofar ban ɗakin baya. Tana ji ya fito daga ban ɗakin bayan kusan minti 15, sai kuma ta ji ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Washe gari wajen ƙarfe 8 da ta gaji da kwanciya ta tashi ta zaga ta shiga ban ɗaki. Wanka dai ta fito bayan ta goge jikinta ta mai da kayan da ta cire. Tana zaune gefen gado ta jinginar da kanta da gadon tana kallon TV, duk da hankalinta baya kan kallon. Ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakin. Tun da ta kalle sa sau ɗaya bata ƙara yadda ta sake kallon sa ba. Ta riga ya canza kaya, shi kan bai kalli inda take ba. Ya ɗau tawul ɗinsa da tayar saman gado ya shiga ban ɗaki ya fito. Ya ɗauko magungunan da ya siyo mata jiya da ke yashe ƙasan ɗakin ya jefa mata gefenta. Ya ɗere ya ce, wato daman lafiyar ki ƙalau kika sa na je kemis ne asarar kuɗi na ko? Ba tare da ta kalle sa ba ta ce kuɗin babana ne. Kallon ta kawai yake ba ƙiftawa. Can ya ce gaskiya ne kuɗin babanki ne. Sai ki taso mu koma can garin namu ki kumallo a can gidanmu. Kin ga can ai kuɗin babana ne ba na baban wani ba. Kallon sa tai da sauri ganin haɗa abubuwan sa da ke cikin ɗakin kawai yake. Ta yi ƙarfin halin cewa wani garin zan je in yi kumallo? Ba tare da ya kalle ta bai nufi ƙofa ya ce ina jiran ki a waje. Ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce ni wallahi ba za ka mai da ni wannan garin ba. Wai kai baka tsoron Allah ne? Jiyowa ya rungume hannu ya jingina da ƙofa yana ƙare mata kallo. Allah ba zan je ba, ka ji har na rantse dama ba kwana 2 kawai za mu yi ba, to wallahi baka isa ka maida ni ba. Ya ce okay, zan nuna miki kuwa na isa, sannan in mun koma sai mun yi wata ɗaya kafin mu bar garin. Kin ga ba za ki ƙara min gorin kuɗin babanki nake ci ba. Cikin tashin hankali ta ce ka ga dan girman Allah ka yi haƙuri ka daina ce min haka. Wallahi in ka sake maida ni ƙauyen nan zan iya mutuwa kawai. Khalil ya to mu je a ga adadin kwanakin da zaki iya yi a can ɗin kafin ki mutu. Cikin kuka ta ce dan girman Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Shiru yayi na 'yan sakanni sai kuma ya ce okay, ba zan maida ki garin ba amma da sharaɗi. Tana goge idonta ta ce ina ji. Ya fi sakan 30 yana kallon ta kafin ya ce na san komai daren daɗewa za mu rabu, don haka idan Allah ya kai mu lokacin ina son komai zai faru ba za ki fasa nuna ma iyayenki cewar ke kika buƙaci mu rabu ba. Na da ke ta kallon sa da mamaki ta ce to me yasa yanzu ba za mu rabu ba kawai? Kuma wallahi babu wanda zan gaya ma, kaga babu wanda zai sani sai mu biyu. Yana kallon ta ya ce okay, ta yaya kike tunanin za mu rabin yanzu? Ta gyara zama ta ce kawai ka ce ka sake ni, babu mai sani sai ni da kai. Ya ce to idan aka yi hakan sai me zai faru? Ta daga kafaɗa ta ce ba komai, kawai ka yi rayuwarka in yi tawa. Ni zan iya bar maka gidan gaba ɗaya, kawai sai dai in dinga zuwa ɗiban kayana. Idan kana so ma sai ka saka 'yan haya ka dinga karɓar kuɗi kana zubawa a aljihu. Khalil ya ɗan yi murmushi ya gyara tsayuwarsa ya ce okay, sai ki ci gaba da iskanci daga inda kika tsaya kenan ko? Ta yi masa wani kallo ta ce me kake nufi? Ni nake yin iskanci? Kana nufin ni 'yar iska ce? Ya wani murmushin takaici ya ce to ba zan yi abin da kike so yanzu ba, kawai dai ki sa a ranki lokacin hakan na zuwa. Ta gyaɓa baki ta ce ni fa lokacin da kake nufi da yanzu duk ɗaya ne a wajena. Ya daga kafaɗa ya ce gwara dai a jira lokacin. Ita dai bata kuma cewa komai ba, amma a ranta tunani take ashe ma ba wani babban sharaɗi ba ne. Dama ita ai babban burin ta su rabu na har abada. Ta kalle sa ta ce ka dai alƙawarin rabuwa da ni ko? Ya ce insha Allah. Wani farin ciki ta ji ya rufe ta, ta ce to ni ma insha Allah ko me zai faru zan ce ni ce na ce mu rabu, babu ruwanka. Ya ce to. Ta ce to ni ma ina da din ɗina, in har kana so in yi abin da ka ce ni ma sai ka min abin da na ce. Ya ce ina sauraron ki. Ta gyara zama ta ce na farko ina son ka bar ni in ci gaba da zuwa makaranta. Na biyu kuma ba za ka hana duk wanda zai zo waje na zuwa ba.
Kamar ƙawaye na da sauransu. Na uku, zaka bani safaya key na gida nima. Sannan na ƙarshe, ina son ka bar ni da wayata. Kallon da kawai Khalil yake, ta langwabar da kai ta wani lamshe ido kamar ta samu madubi. Babu abin da zai ragu a jikinka idan kai min wannan. Naka sharaɗin kuwa ƙila ni har tsine min za a iya yi a gida, amma kuma ban damu da hakan ba. Na amince zan yadda ka ce. Khalil ya ce abu biyu kaɗai zan iya miki a abubuwan da kika ce. Idan kuma kin ga hakan bai miki ba, kawai a bari mu ci gaba da zama mu yadda muke, kuma dole a titi a ce miki matar direban gidanku. Ta maraice sai kuma ta ce to ina ji, ka gaya min abu biyun. Ya ce babu zancen zuwa makaranta, sannan ba za ki riƙe waya ba. Shiru ne ta tana nazari, wato ƙawayenta za su iya zuwa gidan, sannan zai bata makullin gida. Ɗaga kai ta kalle sa, ta ga kallon ta yake yana jiran me za ta ce. To ai shikenan, na amince. Ya ce sannan abu na ƙarshe wanda muhimmancinsa kusan ɗaya ne da sharaɗin farko. Ta ce ina jin ka. Ya ce babu ke babu kallon inda wayata take balle ki taɓa. A taƙaice babu ruwanki da wayata. Kai har zuwa lokacin da za mu rabu. Ni ta kyaɓa baki ta ce to dama ni meye ruwana da wata wayar karkani kashi da kake da ita, bawan Allah. Ya gyaɗa kai ya ce to. Juyawa ya fita daga ɗakin, ta miƙe ta ɗaule da magungunanta ta sako hijabinta sannan ta bi bayansa. A reception ta tarar da shi ya ba da makullin ɗakin ya fita harabar hotel ɗin, ta bi bayansa a hankali. Wani ma'aikacin hotel ɗin ne irin masu share-share ya ganta ya ce a Hajiya, kwana biyu kin ɓuya, ya ƙawayenki? Na ta juya ta kalle sa, murmushi ta yi ta ce lafiya lau, ya aiki? Ya ce alhamdulillah, yau ba ku zo da ƙawayen naki ba kenan. Na ga kullum tare kuke. Sai kuma ya kalli Khalil da ke tafiya ya ce au, ashe da oga kuke. Katse sani ta yi da sauri ta ce a'a, direban gidanmu ne ya kawo ni in amshi sako wajen wani. Murmushi kawai Khalil da ke tafiya zuwa inda ya ajiye mota ya ba tare da ya juya ya kalle ta ba. Ma'aikacin da ya zo da niyyar ya gaida Khalil sai kuma ya ce Allah sarki, ni na ta oga ne ai, na gasa kalarki. To na gaishe ki Hajiya. Buɗe jakarta ta yi ta ga 500 ta zaro ta miƙa masa, ya amsa da ladabi yana mata godiya. Tuni Khalil ya har ya kai gun mota ya buɗe driving seat ya shiga. Na ta ƙarasa ta buɗe murfin baya ta shiga ta kulle. Har suka isa gida bai ce mata komai ba. Bayan ya yi fakin ya sauka ya kulle gate ɗin ya nufi ainihin cikin gidan ya buɗe ƙofar falo. Na da ke ta tsaye tana jiran ya zo ya buɗe ta, ta kyaɓa baki ta bi bayansa suka shiga falon. Wani ajiyar zuciya ta sauke da ɗakin ta ta nufa. Bacci sosai ne ta yi bayan ta shiga ɗakin ta wajen ƙarfe 11:30 ta farka ta dalilin yunwa da take ji. A hankali ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta wanke baki sannan ta fito. Bata gansa a falo ba har ta nufi ɗakinsa, sai kuma ta fasa ta buɗe ƙofar falo ta dawo ta zauna. Tana jiran ganin fitowarsa. Buɗe ƙofar falo aka yi ta juya da sauri. Ta ga ya shigo falon riƙe da leda. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya ƙaraso cikin falon. A taƙaice ta ce mukulli zaka bani, zan fita in siyo kayan miya. Sannan an jima zan je kasuwa in siyo atamfofi dan na kyautar da duka kayana. Dan na kyautar da duka kayana a can garin ku. Ya girgiza kai ya ce baya ɗaya daga cikin sharaɗinmu. Duk me kike buƙata za a siyo a kawo miki. Ta kyaɓa baki ta ce to a fita a siyo min kayan miya. Cike da isa ta yi magana ya ce sai sanda na niyya. Yana gama faɗin haka ya ajiye ledan hannunsa ya nufi kicin don ɗauko plate. Binsa ta yi da kallo yana shiga ta yi saurin ɗauke ledan abincin nasa ta shige ɗaki da sauri ta sa makulli. Shinkafa ne da miya da ya ji uban nama, sannan ga coleslaw a wani ƙaramin take away. Ga ruwan roba mai sanyi da drinks. Ta yi dariya ta gyara zamanta ta ɗau cokali ta fara cin abincin. Wajen ƙarfe 3 Nihal ta kira Khalil bayan sun gaisa take ce masa kun dawo, ya hanya? Ya ce alhamdulillah. Ta ce eh. Ya ce ya hanya? Ta ce alhamdulillah. Ya ce to masha Allah, yaushe zaki zo ganin ƴar uwar taki? Nihal ta ce dama shi nake so in ce maka zan zo yau ka kai mata wayar please. Ya ce zan gaya mata, Allah ya kawo ki lafiya. Ta ce amin. Daga haka ya katse wayar. Duk da Nihal ta shige masa da abinci ɗaki bata sake fitowa ba, dan bayan ta ci ta ƙoshi ma ramo baccin da bata yi ba a ƙauye ta ci gaba da yi. Wajen ƙarfe 5 Nihal ta iso gida. Khalil ne ya buɗe mata gate bayan ta kira sa a waya ta sanar masa tana bakin gate. Ta sunkuyar da kai ta gaishe sa, ya amsa da murmushi ya ce yaya kike Nihal? Ta daga kai ta kalle ta tace alhamdulillah. Ya ce to masha Allah. Tana biye da shi suka shiga falon gidan. Ganin za ta zauna a falo ya daga kafaɗa ya ce tana can ciki, ki shiga. Nihal ta ce ko za ka ɗan mata magana ta fito? Ya ce a'a, ki shiga kawai. Miƙewa ta ta nufi ƙofar ɗakin da ya nuna mata. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar, Nihal ta juya tana kallon ƙofar. To me zai ce mata yake wani ƙwanƙwasa mata ƙofa? Can dai ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe a hankali. Ido huɗu suka yi da Nihal, ware ido ta ta rungume ta, ta ce yaushe kika dawo Nihal? Nihal na murmushi ta ce kwana 3 da suka wuce. Sai kuma Nihal ta haɗe rai ta koma cikin ɗakin. Nihal ta bi ta da kallo sai kuma ta bi ta cikin ɗakin ta kulle ƙofar. Nihal ta ce wato ke har za a iya haɗa baki da ke a cuce ni ko Nihal? Ni na san babu yadda za a yi ki ce baki san komai akan abin da abba na zai min ba. Nihal ta ce wallahi ban san komai ba Nihal, kin ja har na rantse miki. Nihal ta ce to sai aka ce maki yarda zan yi da ke bayan na san har taɗi kuke yi da direban nan a waya amma ki ce baki sani ba. A hankali Nihal ta ce Allah ne shaida na, amma me riba ta idan Na yi miki ƙarya. Nihal ta taɓa baki ta ce, "Me yake faruwa Nihal?" Nihal ta ce, "Ba sai kin ji ba, ina Umma?" Nihal ta miƙa mata wayarta ta ce, "Ta ce in na zo in kira ta." Murmushi Nihal ta ta mishi waya ta tafi can ƙarshen gado ta hau kiran Umma. Umma na ɗagawa ta ce, "Auta, har kin je gidan ne?" Nihal ta ce, "Umma, ni ce." Umma ta ce, "A'a Nihal, wato dai wannan matsiyacin duk wayar da aka baki sai ya karɓe ta, shi ga tatacce ko?" Nihal ta taɓa baki ta ce, "Wallahi Umma." Umma ta ce, "To za mu zuba da shi kuwa. Zan kawo miki waya sannan in miƙa miki a gabansa ya damƙa miki wayar da hannunsa." Nihal ta ce, "Kin ma san abin da ya min Umma?" Umma ta zaro ido ta ce, "Me ya miki?" Nan Nihal ta labarta ma Umma garinsu da ya kai ta. Umma ta ce, "Ikon Allah, amma shi ne matsiyacin da ya samu waje yake nuna ma mutane isa da an aura mishi ke, ashe ɗan ƙauyen ƙayau ne." Nihal ta ce, "Wallahi Umma, ban gama raina sa ba sai da na je garin su. Yanzu haka na raina sa wallahi. Umma, ko wuta fa babu a garin, sannan rafi suke zuwa ɗebo ruwa. Kai ni ba zan ma iya baki labarin garin nan ba. Sai da na yi rashin lafiya kamar zan mutu sannan ya dawo da ni cikin gari." Umma da ke ta sauraron ta ce, "Ikon Allah, dama an ce talaka da matsiyaci ba su iya samun waje ba. Ki ga yadda ya dawo birni ya kille yake ɗaɗɗaga ma mutane kai, alhalin ko mage mai gata ba za ta iya rayuwa a ƙauyen ba." Nihal ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na sha mamaki wallahi Umma, ɗan ƙauyen ƙayau ne wallahi. Kuma yadda kika gansa fari haka familinsa suke da haske a ƙauyen." Umma ta ce, "To Allah ya kyauta, insha Allah gobe ko jibi ina nan shigowa." Nihal ta ce, "To Umma, kar ki manta wayar, idan ya so kamar yadda kika ce sai ki ba sa ya bani a gaban ki, sannan ki ja masa kunne sosai kar ya ce zai amshi." Umma ta ce, "To shikenan, kar ki damu, sai dai na zo ɗin." Daga haka suka yi sallama. Nihal na kallon ta ce, "Kin san momi ba ta da lafiya kuwa Nihal?" Nihal ta kalle ta ce, "Haba, to ai ni ba a gaya min ba." Nihal ta ce, "Ai kan ba ta da lafiya, in kira ta ku gaisa?" Nihal ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Ki bari an jima da daddare zan kira ta." Nihal ta ce, "To shikenan." Nihal ta ce, "Idan zaki ci abinci ga indomie can kicin ki dafa." Nihal ta miƙe ta fita daga ɗakin, tana shiga kicin ta ga kayan miya kawai. Kawai ta raya a ranta ta dafa jollof ɗin shinkafa. Tana cikin grating kayan miyan ta ji muryar Khalil ya ce, "Sannu da aiki." Ta kalli ƙofar da sauri sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Na gode. Yaushe za ku ƙara hutun?" Ta ce, "Nan da sati 2." Ya ce, "Ok, nan za ki gama hutun ko?" Ta ce, "A'a, ni da gobe zan tafi." Murmushi ya ce, "A'a, ki yi hutun ki kawai a nan." Ita dai bata ce komai ba, ta ci gaba da aikinta. Juyawa ya daga ƙarshe ya bar kicin ɗin. Bayan magariba yana zaune a falo, Nihal ta fito daga ɗaki za ta je kicin ta zuba ma Nihal abinci. Ganin Khalil zaune falo ta koma ɗaki wajen Nihal ta ce, "Ki fito ki zuba masa abinci. Ban fa zuba masa ba tun ɗazu." Da mamaki Nihal ke kallon ta sai kuma ta ce, "A saboda me zan zo in zuba masa abinci? Dama da shi kika dafa abincin ne?" Nihal dai bata ce mata komai ba ta juya ta fita. Nihal ta riƙe haɓa ta ce, "Ci wani iya yi, wai in zuba masa abinci kamar wani mijina. Ashe zai tsufa bai ci abincin ba." Tsaki ta ja ta jawo wayar Nihal ɗin. Kusan karo na 10 tana sake kiran layin Aliyu amma a kashe. Kwantar da kanta ta yi saman fulo kamar za ta yi kuka don har ta gaji da trying layin. Tun zuwan su Nihal take abu ɗaya. Nihal na komawa kicin ɗin kuwa ta fara zuba masa abincin a plate. Sannan ta ɗauka ta fito falo ta rufe sa ta durƙusa ta ce, "Ga abinci." Yana kallon ta ya ce, "Na gode Nihal." Ta miƙe ta koma kicin ɗin ta zuba mata ita da Nihal. Duka hankalinta a tashe yake. Bata samu Aliyu ba. Nihal ta ci abin da za ta ci ta bar mata ta koma saman gado ta ɗau da tana dannawa. Daga ƙarshe wajen ƙarfe 10 da ta ga Nihal ba za ta ci abincin ba ta ɗauki farantin ta fita. Bayan ta kai kicin ta fito, Khalil na kallon ta ya ce, "Wane level kike a makaranta?" "Level 1 nake da Nihal. Amma in tambaye ka?" Ya ɗan tsaya sai kuma ta dawo falo. Ta zauna tana kallon sa. Ya ce, "Ke kika ce ma abban ku Ahmadu Bello University kike so?" Nihal ta murmushi ta ce, "A'a, kawai cewa yayi can zan je." Ya ce, "Ita kuma 'yar uwarki fa?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda ba ta da abin da za ta ce mai. Ya ce, "Okay, ke daga baya baki ce masa makaranta ɗaya kike son zuwa da 'yar uwar taki ba?" Nihal ta ce, "Ya Usman da Momi sun masa magana a lokacin. Momi ta ce masa tunda har Nihal ta zaɓi Maryam Abacha, ni ma ya biya min Maryam Abacha ɗin mu tafi tare. Ko kuma duk a kai mu ABU ɗin." Sai ya ce Nihal kawai za ta je, ni in tafi ABU ɗin. Shiru Khalil yana kallon ta, can ya ce, "Kuma umman ku bata ce komai ba?" Nihal ta girgiza kai ta ce, "Kawai ce min ta in yi haƙuri in tafi ABU ɗin." Ko me yasa Abba bai biya musu makaranta ɗaya ba? Me yasa Khalil yake tambayar Nihal? Mu haɗu da ku a kashi na gaba da jin yadda za ta kasance.